على رسول الله وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlul Madina, wanda a cikinsa kuma a kowace rana ta Juma'a muke gabatar da karatu a cikin littafin, ranar Laraba muke gabatar da karatu a cikin littafin Ishmawi. To yau muna Laraba ta 14 ga watan Safar na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan 8 na shekara ta 2023. Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da wannan karatun da muke yi. Yau za mu tashi babin tsarki, babu fara'idul wudu. A babu aksamul miyah za mu tashi a cikin wannan littafi Ashmawi. Bab aksamul miyah allati yajuzu minha alwudu. Babu mai bayani akan ruwa wanda ya halatta a yi alwala da shi, nau'in ruwa wanda ya halatta musulmi ya yi alwala da shi. Ba kowane ruwa ake alwala da shi ba ya jama'a, sai ruwan da yake mai tsalki ne kuma yana tsalkakewa. Akwai bambanci tsakanin mai tsalki ya tsalkake da tsakanin mai tsalki wanda baya tsalkakewa. To mai tsalki wanda yake tsalkakewa shi ake alwala da wankan janaba da tsalki da sauransu. Amma mai tsalki wanda baya tsalkakewa shi ba a komi da shi, sai dai aiki na al'ada, kamar a sha, a yi dafuwar abinci da shi, a yi wanki da shi, ko shi wankin da bai shafi abun najasa ba, to shi kawai ake yi da shi. Kun gane bambanci ko? Kamar ruwa mai tsarki, ruwan da fura ya shiga ciki, kaga mai tsarki ne, zaka iya ka sha, zaka iya kai wani abu da shi, amma baka alwala da shi. Ko ruwan da Coca Cola ko wani minerals ya shiga ciki, yana da tsarki dan kana iya shan abinka, amma baka alwala da shi, baka wankan janaba da shi. Ko wani abu, ko gari ko kunu, duk wannan za ka yi amfani da su a al'adance, amma dai a ibada ba za ka yi ba. I'lam waffaqaka Allahu ta'ala, malam ya ce ka sani Allah ya ma muwafaqa, Allah madaukakin sarki ya daidaita ka, ya daidaita mu, ya daidaita duka musulmi. Annal ma ala qismaini, cewa ka sani ruwa ya kasu kashi biyu, ruwa ya kasu kashi biyu, makhlutun wa ghairu makhlutun. Ruwa wanda ruwa ya canja, wanda aka yi mixing da wani abu, da ruwa wanda ba a yi mixing da komai cikin shi ba. Pure ruwa da mix ruwa. Mun gane? Ruwa wanda aka gauraya da ruwa wanda yake pure, baya da gaurayen komai. Wannan shine rabe-raben ruwa, wanda yake da gauraye, mix kenan, da wanda baya da mix. Mun gane? Fa amma ghairul mahlut fa huwa tahurun. Mala ya ce to ruwa shi dai wanda baya da mix, to wannan ruwa mai tsarki ne, baya da mix na komi, pure water ne. Ba wai pure water ana nufin ruwan da a cikin leda ba fa, kamar yadda mutane ka ɗauka da an ce pure water sai su ce ruwan leda. A ba ruwan leda a pure water ba. Ruwan da bai da komi, bai da mixing na komi, shi ake kira pure water. Mun gane? Kuma komi ana ce ma pure, ko menene. Kana ji ana cewa pure cotton. Mun gane? Wato abin da yake zallansa shine. To shine fa huwa tahur, to shi wannan mai tsarki ne. Duk ruwan da yake karkarkar mai kyawun gaske, to wannan ruwan mai tsarki ne, bai gauraya da komai ba, yana akan halittarsa. Wa huwa al-ma'ul mutlaq, shine ake kira ruwa mai tsarki kai tsaye, wato wanda ba a liƙa shi ga komi, ba a cewa ruwan faro-faro, ruwan Coca-Cola, ruwan miya, ruwan mai, ruwan a mutlaq ne, ruwa kawai pure. Yajuzu minhu alwudu, to wannan ya halatta a yi alwala da shiya, sawa'un nazala minas sama, ya ce duka shi wannan ruwan a sama ya sauka ne, aw naba min al-ard, ko kuma daga ƙasa ya fito. Ruwa pure water wato shine wanda ake amfani da shi wurin ibada ko alwala ko wankan janaba ko tsalki.
To shine ruwan da ya fito daga sama ko ya fito daga ƙasa, kamar ruwan rijiya, mun gane, kamar ruwan famfo, kamar ruwan me, koguna, kamar ruwan marmaro, kamar ruwan rafuka. To duk wannan ana amfani da shi. Rijiya, rafuka, marmaro, ruwan gulbi, ruwan teku, duka ana alwala da su. Saboda huwa tuhur ma'ul hillu maitato, tsalki ne shi ruwan teku. Mun gane, ana alwala da shi. To wannan shine. Yanzu mun gane pure water wanda ake ibada da shi da alwala da sauransu ko? Wa ammal mahalut, to sai kashi na biyu shine mix one, ruwa wanda aka yi mix da wani abu mai mix. Idza taghayyara ahadu awsafihi salasa, idan ɗayan sifar ruwa guda uku ya canza. Ruwa yana da sifofi guda uku, shine kalarsa, shine ɗanɗanonsa, shine warinsa. To su ne sifar ruwa guda uku. To kowane aka rasa, to wannan ruwan bayi da tsarki. Kowane aka rasa, wannan ruwan bayi da tsarki. Bi shay'in aw ta'amuhu aw rihuhu bi shay'in, wanda ya hautsi ne yayi mix da wani abu, fa huwa ala qismain. To malai ya ce wannan kuma ya kasu kashi guda biyu. Taratan yahtalitu bi najasin, wani lokaci ruwa zai haɗu da najasa, kamar kashi, ruwa ya haɗu da kashi ko ya haɗu da fitsari ko ruwa ya haɗu da ruwan kwata, mun gane, ko shara ta bola inda ake zubar da shara mai muni, yara suna kashi, ana fitsari, ana wane ne, sai ruwa ya haɗu da wannan, mun gane. To fa ya taghayyara bihi, sai ya gaurayu da wannan ruwan, ya canza da wannan ruwan, ruwan ya shige shi sosai sai ya canza. Falma'u najisun, to wannan ruwa ya zama najasa. Duk ruwan da ya haɗu da kashi ko fitsari ko jini ko wani abun najasa ko wurin najasa, kuma ya canzu a sanadiyar shigan najasa a cikinsa, ya samu canji, to wannan ruwan najasun la yasihu minhu alwudu, ya zama najasa, baya halatta ayi alwala da shi, ba alwala da shi. Wannan shine kashi ɗaya. Mun gane ruwan da ya haɗu da najasa ko ya yi mix da wani abu najasa, ko fitsari ko kashi ko jini ko bola. To na farko kenan. Wa illam ya taghayyar bihi, to amma in bai canza da wannan ruwan ba, fa in kana al-ma'u qalila, in ya kasance ruwan kaɗan ne, wan najasatu qalila, amma najasar ta zamo ita kuma kaɗan ce, kuriha al-wudu'u minhu ala al-mashhur, to wannan makaruhi ne a yi alwala da shi a magana mafi shahara. Idan ruwa sun zama kaɗan, menene ake ce ruwa kaɗan? Kamar ruwan da ba su wuce lita 2 ba. Lita 2, mun san lita 2 ko? Pure water guda biyu. To ruwan da ba su wuce haka ba, sai najasa ta faɗa musu, amma kuma najasar ba ta da yawa, ita ma ƙalila ce. Kurihal wudu'u min, to wannan an karhanta alwala da shi, in dai akwai wani makaruhi ne alal mashhur. Amma in ba wani, in tatil karaha, babu dama, baka da wani, baka da za ka yi, to kana yi, tunda dan tsino ne bai iya canza shi ba. Mun gane, ya faɗa kam ƙila kuje ne ya fito najasa, kawai sai ya faɗa cikin ruwan ya mutu, kuma ruwan ya kai lita 2, to kana iya kai alwala da shi in ba wani. In akwai wani, makaruhi ne ka zubar da shi ka yi da wani. Mun gane bambanci? Na farko ba a alwala da shi kwata-kwata, amma na biyu in najasa ne yan kaɗan, sannan ruwan bai wuce lita 2 ba, to shi kuma makaruhi ne. In akwai wasu a yi da su, in ba wasu a yi da shi. To amma in ya wuce lita 2, wannan babu karaha. Kamar ya kai bokiti ɗaya, sai kawai kuje ya faɗa bayan ya je ya wurin kashi, ya yi birgi birgi ma ake sha ko mene, kawai ya dawo sai ya faɗa. In ya kai bokiti ɗaya, shikenan, ba damuwa, ba karhanci a cikin shi. Wa taratan yahtalitu bi tahirin fa yataghayyaru bih, wani lokaci ruwa yana gaurayewa da abu mai tsalki, sai ya canza a sanadiyar gaurayewar da ya da abu mai tsalki.
Fa in kana tahiru mimma yumkinu al-ihtirazu minhu, in ya kasance shi abun nan mai tsalki yana yiwuwa al-ihtirazu minhu, a iya kare kai daga gare shi. Mun gane? Kal makhlutu biz za'afaran, kamar ruwan da ya canza saboda shigar za'afarani a cikinsa. Za'afarani mai ne ko turare ne, akwai na ganye, akwai na man shi. To sai ruwa suka shiga ciki, kaga yumkin al-ihtirazu minhu, kana iya ka gusar da shi daga kusa ga ruwa domin kada ya fada cikin ruwa ko? To sai baka yi ba, sai ya fada a cikin ruwa. Amma shi za'afarani abu ne mai tsarki. Wal ward ko kuma ward, kana ji ana sai da ma'ul wardi ko? To wannan wardi ne ko ganyen shi ko ruwan shi sai ya shiga cikin ruwa. Wal ajin ko kuma gari, ko garin masara ko garin alkama ko garin gero ko garin kwaki ko garin menene, sai ya fada a cikin mai ruwa. Wa ma ashbaha zalika, ko wani abu da ya kama da wannan, kamar a ce fulawa. Mun gane fulawa ko? Sai ta shiga a ciki, ko garin dussa ko wani abu sai suka shiga a cikin ruwa. Fa hazal ma'u tahirun fi nafsihi, to wannan ruwan yana da tsalki a ƙashin kansa. Ghairu mutahhir li ghairihi, amma bai tsalkake wani abu. Shi mai tsalki ne amma bai tsalkakewa. Mun gane? Ba na bai tsalkakewa ba za ka yi fitsari ka yi tsalki da shi ba, ba za ka yi kashi ka yi tsalki da shi ba, ba za ka yi janaba ka yi wankan janaba da shi. Amma mutahhir ne, kana iya ka sha in kana sha, kana iya ka yi tuwo, kana iya ka yi fura, duka abin da bai shafi tsalki na ibada ba duk kana iya ka yi da shi. Mun gane wannan ko? Wani hawi zalika min ajanin wa shirbin, kana iya ka yi ajan, kana iya dahuwa. A yusta'malu fil adat, ana iya amfani da shi a wajen al'ada. Min tabhin wa ajanin, ana iya ayi ko mun ƙetare ne. Wa ma ashbaha zalika, fa hadha al-ma'u tahirun fi nafsihi ghayr mutahhirin li ghayrihi, bai tsalkake waninsa. Fa yusta'malu fil adat, za a yi amfani da shi ga al'ada. Min tabhin, ana iya dafa ma abinci da shi, wa ajinin ko kunu ko hura ko dambu ko menene, wa shurbin ko a sha, duk ana iya yi. Wa nahwi zalika, ko wani abu dai da ya kama da haka, ana iya tsime da shi, duka harkar sha ne. Mun gane? To duk ana iya amfani da shi. Wala yusta'malu fi al-ibadat, amma ba za a yi amfani da shi a cikin sha'anin ibada ba. Min tabhin la fi wudu'in wala fi ghairihi, ba za a yi alwala da shi ba, ba za a yi wani abu wanda ba alwala ba, duk ba za a yi da wannan ba. Mun gane shi ko? Wannan ya haɗu da abu mai tsarki kenan. Yana da tsarki ga amfani duk na yau da kullum, amma ban da tsarki na ibada. Wa in kana tahiru mimma la yumkinu al-ihtirazu minhu, to in ya kasance a tahir din wannan abu mai tsarki amma bai yiwa a rabu da shi, kalma'il mutaghayyir, kamar ruwa wanda ya canza bi sabiha, ruwa wanda ya canza da sabiha. Mun gane? Sabiha ƙasa ce wadda ruwa yake saki, kamar a ce kamar bakwai, amma burbucin dutse ne haka, wata ƙasa ce cikin ƙasa, compound ne na ƙasa shi, ko suna cewa haka suke fassara da Hausa, amma compound ne a cikin ƙasa shi sabiha, compound ne na jerin tsarin halittar ƙasa. Mun gane? To wannan jerin, domin shi ma yana da rashin lafiya, yana kawo rashin lafiya, yana iya kawo cancer, an ce yana kawo lung cancer shi wannan sabiha ɗin. Sannan ana samun sa a wajen wasu abincina, kamar cikin shinkafa ana samun wannan sabiha, ƙasar abin da shinkafa take tatsowa da abin da take sha a ƙasa. Sannan haka cikin kifi ana samun sabiha, cikin nama ma ana samun sabiha. Irin wannan elements ne na chemicals na ƙasa. Mun gane? To duk ƙasar da adda irin wannan sabiha, misali a ƙasar Nijar akwai shi, akwai large deposit na sabiha tsakanin Dubai da ƙasar Iraq. Wannan wuri ne large deposit na sabiha, akwai wannan wurare. To wannan sabiha wanda yake ba yiwuwa a iya rabuwa da shi saboda naturally a wurin yake cikin compound na ƙasa.
Mun gane, ground water su suke fitar da sabiha ɗin. Kuma ana abubuwa na ƙarfe da glasses da shi sabiha ɗin. Duka metal ne, burbushi ne na metal. Ground water inda yake akwai ruwa amma ruwan ba su da yawa wuri. To haka yake fidda wannan burbushin sabiha. To in nan ne ruwan suke, shikenan sai a alwala da shi saboda ba a iya gusar da shi. Awul ham'a, ko kuma shine baƙar ƙasa. In haka wurin yake, shi ma ba a iya gusar da shi. To sai a yi alwala da shi wannan wurin. Yawa sabiha kuma suna fassara ƙasar kanwa, suna cewa kanwa haka. Awul jari ala ma'adini zirnih, ko ruwa wanda yake gudana a ma'adinin zirnih, arsenic kenan, shi ma compound ne na ƙasa, a ƙasan ƙasa, a ground water ake samun shi, shi ma zirnihi ne, ana kiransa arsenic. Mun gane, shi ma ana samun sa a kifi, ana samun sa a ruwan kifi, ruwan shinkafa, duka ana samun zirnihi a wurin. To in ruwan haka suke a wurin suke, ba a iya gusar da shi, sai a yi alwala da shi. Au kibrit, ko kibriti, suna kiran shi farar wuta, amma abinda ake kibriti shi sulfur ake kira kibriti, sulfur. Mun gane kelfa, chemical abin gane, chemical element ne, chemical element wanda suka yi chemistry sun san abin da ake kira sulfur, ana mai S sunan shi, da kaga an sa S, sulfur kenan, shine sunansa na kamfani. To wannan chemical na sulfur shi ma in shi ya akwai wurin, shi ma kamar gishiri ne da sauran waɗannan abubuwa ne. In shi akwai wurin, ba buƙatar cewa ka je wani wuri ko kuma makaruhi ne ka yi alwala. Za ka yi amfani da shi a haka ɗin a yadda yake, saboda la yumkinu al-ihtirazu minhu, ba za ka yi babbake shi daga wurin ba, kai dai ka yi amfanin ka kawai a haka wurin yake. To wannan ba makaruhi ba ne. Aw nahwi zalika, ko duk wani abu da ya kama da haka, wuri dai in haka yake, to sai ka bashi ka yi ibadarka saboda wurin haka yake naturally, nature na wurin haka yake. Fa haza kulluhu tuhurun, mala ya ce wannan dukansa abu ne mai tsarki, yasihu minhu alwudu, ya halatta ayi alwala da shi, wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Wannan kuma shine ƙarshen wannan babi, kuma da shi muka kawo ƙarshen wannan karatun namu na yau. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komai ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka ajiye. In akwai tambaya a yi. Na'am. Alaikum assalam.
Kamar wasu ruwa za a same su.